Kamar yazo ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na fa samu kaina a wani yanayi a daren da ya wuce, kunama ta harbe ni. An gane ko? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, amma law qulta hina amsaita, ina ma da a ce kai ɗin nan lokacin da ka yammatu, ba da dare ce abin ya faru ba, to ina ma da a ce daga bayan sallar la'asar har zuwa magariba ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa lam tadurruka. Da ka faɗi wancan kalmar da muka faɗa muka fassara, lam tadurruka, wallahi wannan kunaman bata isa ta cutar da kai ba, amma da yake Allah ya kaddaro sai baka yi ba. Ina fata mun gane. To kenan wannan ke nuna cewa kariya ne mutum ya rinka karanta wannan. Kai bari ka ji, inda a ce ambatan Allah ma ba zai baka irin waɗannan kariyar ta duniya da ake faɗi ba, harshen ka kawai ya saba da ambatan Allah, wallahi alama ne za ka yi kyakkyawan ƙarshe. Alama ce. Ka duba ka gani, me yasa kuke ganin iyayenmu na baya, ka gani masu kiyaye wannan sallan walhaɗin da sada zumunci da yawan sadaka da yawan ambatan Allah, in ka ji labarin irin mutuwarsu, kai ka san mutuwa ce ta manyan mutane. Za ga suna mutuwa irin na manya ta kamala da mutunci da isa, wadda kai da gani ka san wanda ya amshi bakuncinsu shine Ar-Rahman. Eh ƙwarai, ka duba ka gani, shi nagarta har tsatso yana yi. Ahmad, ana son mutum ya zamto yana ambatan Allah da waɗannan kalmomin a duk inda mutum ya sauka ya samu kanshi a rayuwa. Ka saba da su, duk inda ka tsaya ka karanta su, inda ka ɗaga ka karanta, saboda Allah yana da wasu mala'iku da suke baiwa bayinsa kariya. Kuma yin wannan azkar ɗin dama ce ta waɗannan mala'iku su kare ka ɗin. Sannan kuma a ciki mun fahimci ya halasta mutum ya yi tawassuli da kalmomin Allah. Ya halasta mutum ya yi tawassuli da kalmomin Allah. Da ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati, kenan za ka iya karanta Alqur'ani ka ce, Allah, ina tawassuli da wannan karatun Alqur'anin ka biya min buƙata ta kaza, ko ka kare ni daga abu kaza, ko ka bani lafiya, ko ka ji kan mamaci nawa ne. Ina fata mun gane. Ba za a je a zauna ne ana karanta mamaci Qur'ani a kan shi ko kafan shi, a'a, kai ka karanta Alqur'anin sai ka roki Allah, kai tawassuli da karatun, Allah ya gafarta ma mamacin ka, shikenan. An fahimci wannan ko? Tunda dama dai bukatan ita ce gafara, kuma Allah ne ke yin ta, kuma zai yi insha Allah. Allah ka ji kan wanda suka riga mu.